Alƙur'ani, ana azumi, ana kaza, ana kaza. To duk wanda ya yi ma malamai masu ilimi da'a da masu ibada bayan Allah salihai, ba malamai ba ne amma mutanen kirki ne, kai da kallon su, duk da wani ba malam ba ne, kasan wannan mutumin kirki yana ibada, yana riƙe da addini. To duk wanda ya musu da'a a cikin abin nan halatta abin da Allah ya haramta ko kuma haramta abin da Allah ya halitta, malai ya ce hakika ya riƙe su ababen bauta kuma bayan. To balle da daga garin mutane wayan da kaga nakan takarda ke malamai da kuma masu bauta. Kamar ka ce ma malam don me, ya ce maka kala ta'ala, maɗaukakin sarki ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam. Sun riƙi malamansu da masu bauta daga cikinsu arbaban min dunillah, ababen bauta, allola, uwayen giji kuma bayan Allah, duk guda ne. Arbab jam'i ne na arrabu, ubangiji guda, arbab jam'i ne nashi. Sun riƙi masu bauta a malamai da masu bauta daga cikinsu ababen bauta koma bayan Allah, wal masih ibn maryam, da kuma mai albarka da Maryam. Su Kiristoci sun ƙara har da Masih, Yesu Almasih suka ƙara, har da Isa suka ƙara. Yahudu sun tsaya ga malamai daga cikinsu. Nasara sai suka haɗa biyu, masu ibada cikinsu da Isa alaihi salatu wassalam. Ka lura, kaga aya gehen Nasara saka ce masu ibada daga cikinsu, dan su jahilai ne, bankaura suke. Ko yanzu ka lura ka gani, duk abin da ake ta, duk taron yuyu ne, da za ka tsare fasto guda ka yi ta mai tambayoyi, za ka yafi ciki. Da za ka tsare wani ka yi ta mai tambaya abin da suke, ya je ya dibi Bible ya ga kaza, za ka ga duk shekara 20 da 30 da yake ta zuwa coci ana ta ɗibin wata ƴar kwana, wani abu ana ta magana, ga abin nan ma addinin Musulunci a hannun shi, a hannunsu, su ba sani ba, shi ma jagoran su bai sani. Duk kaure da kai ake kawai, wuri guda ake tsaye ana ta nan kamar yadda Allah kira su can cikin suratul Fatiha, ghairil maghdubi alaihim, sai ce wala dallin, wanda batacci su batacci ne kawai suke da kai, ba ilimi tare da su. Kaga anan ma haka da aka zo wajen Nasara sai aka ce ba masu ibada kai, ba ilimi suke. Allah madaukin sarki ya sani.